Rahama. To wannan magana ce mai faɗin gaske, amma dai abin da shi malamin ne ya faɗa mana a dunkule ne, ya ce ka sani aƙida ta Ahlus sunna babu ilimin ɓoye, babu shi. Don mutumin da ya ce maka akwai wani ilimi na ɓoye, ya ce to kar ka yadda ka gaskanta shi, bidi'a ce kuma ɓata ce. Karka yadda ka yi aiki da ita, kuma kar ka yadda ka kira mutane zuwa gare ta. Me dalili? Saboda ya saba ma tafarkin sunna. Abu na biyu, inda za ka dubi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga cewar babu yadda za a yi ɗan adam ya cimma martaba a duniya ko a lahira sai ya bi mataki na ilimi, ko dai neman ilimi ko sauraronsa ko son masu karantarwa ɗin. Misalinsa akwai hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. To amma abin da al-Imam al-Ghazali ke faɗa game da ka'ida ta sufanci, ita wannan martaba ta samun ilimin ɓoye ba a cin mata ta hanyar ilimi sai ta hanyar ibada. Su kaga daga nan an saba umarnin manzon Allah, don abin da Annabi ya ce neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Sai Annabi ya ce talibul ilmi, shi mutum idan yana neman ilimi, yastaghfiru lahu kullu shay'in, dukkan halittun Allah suna taya ka neman gafara idan ka tashi neman ilimi. Kuma neman ilimin nan yanzu majalisi ne muka zauna, ka taho majalisin kurum, to duk halittun Allah karkab suna nema maka gafaran Allah. Ashe akwai martabar da tafi wannan? To sannan Annabi ya ce hattal hitan fil bahari, har kifaye da suke cikin kogi suna nema maka gafaran Allah, wanda wannan ya nuna cewar Allah yana ilhama ga halittu. Hatta kifaye Allah yana sanar da su al'amuran da ke faruwa a doron ƙasa, kuma suna sa ka cikin addu'a, Allah ka gafarta ma wani saboda yana ƙoƙarin neman sanin addininka. To sai a ce akwai martabar da za a same ta ba ta hanyar ilimi ba sai ta hanyar ibada. Ai ibadar ba ta inganta sai an yi ta ta dace da umarnin Allah, ta dace da sunnar Manzon Allah. To sannan akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya bi wata hanyar neman ilimi, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauwake maka hanyar aljanna ta dalilin wannan hanya da ka bi. Mutum ya bi wata hanya saboda neman ilimi, a dalilin wannan abin sai Allah ya sauwaƙe maka hanyar tafiya aljanna. Don haka yasa mutumin da duk ya tafi inda ake karantarwa, wannan tafiyar da ya yi ba ƙaramar albarka ce yake samar ma rayuwarsa ba. A dalilin haka Allah yake sauwaƙe maka yadda za ka shiga aljanna, domin aljanna da kake gani babu mai shiganta sai wanda Allah ya sauwaƙe mishi. Allah ka samu na ciki. Hadisin yana Sahih Muslim, babu fadlul ijtima'i ala tilawa wa ala dhikr. Don haka yasa mutane kan tafi majalisin ilimi ba don karatu ba, suna tafiya ne saboda fatan su dace da albarkan da ake samu a gurin. Wannan dalilin yasa al-Imam Muslim yayi wannan babi, shine hadisi na 2699. Kuma babu yadda za a yi ka samu ilimin shari'a sai ka yi karatu. Don haka idan aka ce ga wata martaba da za a cin mata ba ta hanyar karatu ba, to babu shakka wannan martaba ba ta dace da tsarin manzon Allah ba. Saboda Annabi da kansa ya faɗa, manzon Allah ya ce innamal ilmu bitta'allumi,